A bayan gabatar da hutuba, kamar yadda kuka ji a cikin Larabci, da kuma bayan godiya ga Allah wanda ya wajabta a kan kanshi tausayawa da jin ƙai ga bayi ne, kuma wanda ke zubo ni'ima ko ni'imomi ga bayansa waɗanda yake ba su lisahuwa. Ina daɗa yi masa godiya wannan da tsarki ya tabbata a kansa, kuma ina daɗa yin godiya gare shi a wanda ke yarda da kaɗannin aiki wanda aka yi don shi, kuma yana kau da kansa daga masu yawa daga cikin talallaɓiyar da bayansa suke yi. Ina shaida tare da tabbatar da cewa babu abin bautawa da gaskiya bisa cancanta sai Allah shi kaɗa, wanda bai da abokin tarayya. Kuma ina shi lalle a shugabanmu Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne, kuma abin koyi ne ga duk wanda zai yi aiki da wannan addini. In dai aikin addini za ka yi, to Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine abin koyinka. Kuma Allah ya aiko shi don ya zamo rahama ga talikai, wato duk abin da an ka halitta, ko ɗan adam ne ko aljani ko dabba ce a tudu ko mai rayuwa a ruwa. Tsira da aminci da tarin alkhairai su daɗa tabbatuwa a kansa da alayensa da sahabbansa baki ɗayansu, da tabi'ai da waɗanda suke bin tabi'an tare da kyautatawa har zuwa ranan sakamako, ranan da za a tara mu a wuri guda, kowa a biya shi aikin da ya yi, a ba shi sakamakon abin da ya aikata. A kan wannan huɗuba ko sunanta kyawun aiki shine jari na masu rabo. Jarin masu rabo ne a ina? A lahira. Wanda duk iya rasa wannan jarin kyaukyawan aiki, to tashi kam sai dai abin da Allah ya so. Bayan Allah, ina muku wasiya da kaina da jin tsoron Allah. Dukkanin alhairi gaba ɗayansa, dukkan samun tsira da rabo sun tabbata ne a cikin tsoron Allah. Abinda Allah da mazo sun ka ce ka yi, ka daure ko ba ka jin daɗi ka yi shi, kuma ka ci gaba a haka nan. A wannan shine dukkanin alheri, ba lahira kaɗai ba, hannan duniya. Kyawun aiki da ake magana, in ka tara waɗannan shi nan labari ya ƙare. Dukkan abin da ake so kayan aiki ka samu. Ita ko kaga duniya, saboda ku an ka halicce ta, amma ku ɗin nan an halicce ku saboda lahira. Kuma abin sani, duk abin da kun kai, Allah zai ba ku cikakken sakamakonsa a ranar alkiyama. Duk wanda aka nesanta shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, to haƙiƙa shi ya ribanta. A wannan rayuwa ta duniya da take ruɗin mutane, tana musu meme, wato ba wani jin daɗi ne ba. Duk yadda ka gan shi, ga kowa ka gan shi, ko kai ne kake da shi, To bai taka kara ya kare ba in an ka kwatanta shi da na lahira. Jin daɗin ba komai ba ne, is temporal, ɗan lokaci ne ɗan kaɗan, zama ne na wucin gadi, ɗan jin daɗi ne na wucin gadi. Ko ka mutu ka bar shi, ko shi ƙare shi barka. Cikin biyun nan dai ba za a samu na uku ba. Ko dai ka mutu ka bar shi jin daɗin, ko jin daɗin ya ƙare kai ya barka. Ba za a wuce haka ba. A ku sani, Allah ya ji kanku bayan Allah. Wannan duniya ba za ta tsayu ba a ji daɗinta, wallahi sai in addini ya tsayu. A bar addini na birkiɗa ga ƙasa kamar jaki, to lalle ko babu wanda zai zauna a duniya shi ji daɗi, ƙarya ya kai. Ba ga shi nan ba, sai an haɗa ma. Ka dubi kace-kacar da aka wa addini. Duk abubuwan da Allah ya ce baya so, babu ƙwara guda wanda al'ummomi guda-guda sun ka aikata Allah ya halakar da su, babu wanda ba a yi a Illela. Kila za ka yi ta mamaki, a kai da kanka kana ganewa. Caca kowace kala, hadda wadda ba a yi ba su zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na san dai kana yarda in an ka ci lokacin Annabi ba a loto, za ka yarda kai tsaye. Ba a walawala, ba a kelambe, ila wani bai san su ba. To duk dai nau'uka ne na caca, duk ba a yin su. Zina wannan ana yi, liwaɗi wannan ana yi, 419, algussu, ɗaurewa ƙarya gindi, shaidar zur, zalunci a cikin shugabanci, amana ana ci. Kala amanar da aka ci ma yanzu a wancan lokaci ba a cinta. Duk sana'ar da an ka ce an haramta ta ana yin ta. Kuma ba wani wuri aka yin ta ba, a garin, a nan garin aka yi, ana yin ta. Nan kusa gare ka shiga kasuwar gero ka gani, buhu kwano 35, 36, wanda yake ƙa'id duk kowa ke wannan sana'a ya san kwano 40 ake buƙata, kwano na ƙware guda 40 aƙalla. Amma mutum ya lodike tebur buhu 3,000, 5,000, 6,000, ya kawo kwano 35, kwano 36, wanda ya cika shine 37. To ina uku? Inda takwas zai ina biyu? Inda tara ya ina ɗayan? Shi wannan ɗan halan ɗan kaɗan ne. In ka ce ɗan kaɗan ne, ba iri ne na kaɗaɗɗe ba ka tsatsage wasu buhuwa daban. Su ne ɗan kaɗan kaɗan ka tara sai an kai buhuwa da yawa. Duk lungun da za ka shiga a cikin kasuwa, ko wani irin kasuwanci, akwai buɗa a cikin shi, wadda kuma addinin Musulunci bai yarda da ita ba. In ka tafi wurin 'yan dusa za ka isko akwai gamin gambiza, akwai shehin shinkafa da kuma dusa. Duk inda ka tafi, duk wannan laihuka ne. Kuma da su ne mutum kason shi lalle sai ya ji daɗi a duniya. To wannan jin daɗin shine Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ba komai ba ne illa ɗan jin daɗi ne, ɗan cino. Saboda haka kada ka zo ka ɓata inda famanan jin daɗi, jin daɗi na dindindin, ka zo ka ɓata shi da ɗan wanda za a yi bai wuce 'yan kwanakin duniya ba. Ka gurɓata wancan, a zo sai an samu matsala, an yi zuwa-zuwa, an yi kacal-kacal, wasu ma sai an zo an zamna a wutar, sannan daga baya saboda tsaftar imani Akwai shi, amma shi ɗan ya buwayi mai shi, sai an kai shi wuta an ƙono shi takwahi, sannan saboda imani ne a hidda shi watan wata rana. To wuta baka dubin ko ta wannan duniya ɗan tartsatsi za ta yi ta ɓallo ma sai ka tuma ka ƙara, ba ka taɓai ba, shi ɓallowa na yi kawai ya taɓe ka kafin ya sabka, amma ka ji abin da ka jiya. To ina ga waccan wadda wannan wutar da take a duniya 1 over 70 ne, zahinta kashi ɗaya a cikin 70 ka ɗauko guda, duk sauran 69, 69 dukkaninsu zahin jahannama ne. An yi wanki, an yi tsantsama, an yi wanki, an yi tsantsama, sannan aka kawo mana ita muna amfani. Amma duk da ita, wato ka dai gani babu wanda zai faɗa maka labarinta. Saboda haka kada ka gurɓata jin daɗinka a wanda za ka yi Allah ya ajiye maka a lahira, wanda babu yadda za a yi ka kwatanta shi da wanda a cikin lahira da wanga da Allah ana yi. Duk jin daɗin da ka ga mutum yana yi, komi duk duniya da ya zama jin daɗi ne ɗan kaɗan. Ko da kai a shugaban ƙasa a ƙasar ka kai ne number one. Saboda haka magana jin daɗi ba a magana. In a jihar ka ne, kai ne number one a jihar. In ƙaramar hukuma ne, kai ne number one a ƙaramar hukumar. To kuma tenure ne, the highest tenure 8 years, shekara 2, shekara 8. Duk jin daɗin da za ka yi, ko shugaban ƙasa ko gwamna ko wane ne, shekara 8. To a shekara 8 za ka ɓata makanka lokaci. Allah ya kare mu. A wannan lalle sai an yi tsaye an gyara wannan addini. Kuma mutum ba zai ci more aikin da duk yayi ba sai ya yi ikhlasi, sai ya yi don Allah, sannan za ka ci riba ta. Kuma a cikin shi sai ka bi shugaba na manzanni gaba ɗaya, ka gama da kyawun aiki wanda shine jarinka. Idan za ka samu, duk wanda zai samu rabo a lahira, to jarinsa shine kyawun aiki. Kyawun aiki a yi don Allah, a bi sunna annabi a cikinsa. A wanda duk ya yi wa kansa hisabi, ini ya ƙare, bayan ka gama duk harkokin da aka koma gida sai ka yi zamne. Shin daga hito alfijiri ko daga lokacin da ka buɗe shago ko ka shiga kasuwarka, dami dami ka yi wanda ba daidai ba? Ka yi ƙoƙari ka tantance su. Ka yi ƙarya, ka yi zure, an saye ba a sai ba kace an saye, an saye ka ƙara bisa ga wanda an ka saye. Kaga wannan abu ne kamar sauƙi gare shi. A wa ka ɓata, wa ka tsaka, wa ka wa da wa an kai giba, giba tawa da tawa an kai. Ka dai bi abubuwan cikin kasuwancin ka, babu riba, riba ba ta shigo ba a ciki. Duk ka tantance kanka da kanka, inda ka ga ka hita tswal, to kawa Allah godiya, ka yi addu'a ka kwanta. Inda ka ga akwai yar cikas can da nan, nemi gafara Allah kuma ka yi fatan gyarawa. A to wanda ya yi makansa haka kuma ya dawwama ya yi makansa haka, to idan zai samu hisabi mai sauƙi, za a tambaye shi tambaya mai sauƙi a cikin kabari, zai samu damar jawabi da sauƙi, babu wahala, babu dabur-dabur. Saboda haka wannan abu ne, kuma majuyarsa da makomarsa inda zai koma duk za su yi kyau. Wanda ko ya ƙi, illa ta yaro ya ɗaya shi kai, bai son ma a yi magana, ko shi na an kawara magana sai ya damu shi don bai son a yi magana. To shi a tsayuwa ta tashoshi da za a tsaya a ranar alkiyama, to kowace tasa ya zo sai an ɗauki zamani ana mai bincike, sai an ƙwalƙwale shi gaba ɗai. To don haka tsayuwa ta za ta yi, kurakure ne za su yi masa ƙawanya, kurakuransa za su yi mai ƙawanya a ran nan. A yasdurun nasu ashtatan, ran nan ne mutane za su kullo daga kowace nahiya, Don me? Liyurau a'malahum, saboda su ga sakamakon aikin da sun kai. Kowa sai ya ga aikin da yi. Duk muzu muzu, duk zuru zuru, duk wani abin da haka, duk ana cewa bari, kana kin bari, wa isa, dukkaninsu waɗannan ayyukan sai kaga sakamakon su a ranar. Duk wanda ya aikata aikin alheri, ko misalin azzarra ne, sai ya ga aiki ne, ko azar ko ƙwarar ƙasa ne. In ma akwai wanda yake ƙasa ga ƙwarar ƙasa saboda karanta, to zai ga wannan aikin, kuma za a auna masa wannan aiki sai ya gane. Haka al'amari yake, duk ta'asar da ɗan adam ya komi zamanta ya cino, sai ya ga sakamakonta, zai ganta kuma ya ga sakamakonta. In ita ɗaya a duniya, in Allah bai ga dama ya hime ba, zai sha wahala. Amma duk da haka sai ana magana, sai mutum yana ganin ka wai an takura mai, wai kai ne da ka bayani kai ka takura mai. Biya mance da ubangijin da ya shi ya ginda mai waɗannan dokoki, kuma shi yake ba shi labarin abin da zai faru. To Allah ya sa mu ga alkhairi. A kowane ini ya ƙare, ya kai ɗan uwa, ka sani yana nesanta ka ne daga duniyar, kuma yana nesanta ka daga gidanka ko gidajen da kuke, kuna ƙara yin nisa ne, kuna barin su, saboda kwanaki kuna matsa makabari ne. Mutuwa tana zuwa, da zaran ta zo baka duniya, baka gidanka, baka da dukkan shirye-shiryen jin daɗin da ka shirya, babu ko guda, kayan nisanta da gare su, sun nisanta da gare ka. A lallai mutuwan nan da kuke wa gudu, in an ambace ta kuna jin babu daɗi, to duk dai inda an hakwai, duk inda an hakai, sai ta isko ku, babu ruwanta da gina ka komi ginuwarta. Ita gambu, katon gambu da wane ne, babu abin da kantame mai gida bai hana ta shiga. Ita ba ta da gate, ba ta da ƙofa, za ta shiga ne, saboda abin na Allah ne. A haka al'amura suke, haka Allah ya shirya su. Za a mai da kowa zuwa ga Ubangijinsa a lahira, kuma Allah ya ba kowane mutum labarin aikin da ya aikata a rayuwar duniya. Wallahi za ku mutu kamar yadda misalin yadda kuke kwana. Mutum ya yi kwana, ka zo ka iske shi gashi nan gawa. Bambancin ta da gawa shine ka ga shi na sheda. Inda duk ka kiyaye ka ga bai sheda, to shikenan ya wuce, ya yi tazarci. To yadda kake ganin mai kwana ya yi kama da matacce, to haka nan za a mutu mutuwa ta haƙiƙa. Kamar yadda kuke gani kuna tashi daga kwana, ku tashi tamar wasai, haka nan za a tayar da ku bayan mutuwa, za ku tashi daidai wa daida, yadda kake haka za ka tashi. In na ce da kake, wato ba wai kana da tako da wando ba ne, ba shi yaka nuni ba, a'a, kana cikakka halittarka da komi da komi naka, haka za ka tashi. Kana cikin hayyacinka, haka za ka tashi, saboda Allah ya riga ya tsara haka nan. Kuma yadda kake nan haka za a yi baka sakamakon duk abin da ka aikata, duk aikin da kun kai haka Allah zai baku. Amma kaga aljanna, wallahi ta masu da'a ta, in ka yi da'a ka samu ga Allah da manzo. Kuma wuta da Allah ya shirya ta, bai shirya ma kowa ita ba, sai waɗanda yake bijirarru, ‘yan ta'adda, masu ƙetare iyakokin da Allah ya shata, to su adda ita. Saboda haka ku kiyaye ta, ku lazimci hanya ta tsira. Faman absara fali nafsi, wallahi duk wanda ya gane ya fahimta don kansa. Wa man amiya fa alaiha, wanda kuma ya makabce, zuciyarsa ta makabce, to shi ma yana wannan makabtar tana nan, kuma ranar lahira za a hito mai da ita a idonsa. Yanzu ido ne wuki-wuki, shina gani iyaka inda shi gani, babu cikas. Amma zuciyar shi duhun-duhun take, duk hanyoyin da alheri da albarka ka shiga sun daɗe. Wannan makabtar da zuciya ta yi, za a hito mai da ita a idanunsa. Don renin wayo ya ran ma Allah, kun bai san ba ranar ran ma Allah ta ba, sai ya ce lim hashar da ni ba ya Allah, don me haka ta san makaho? Amma a can duniya ha gani nake, ba haka nake ba wanda na tashi. Sai Allah shi bashi dalili. Kai Allah akwai hankuri. Sai Allah shi bashi dalili.
Ce abin da yasa ga wannan makabtar da zuciyarka ta yi ga dokokina da umarne umarne na da manzon da na aiko, ita ce na hito ma da ita ga ido. Kuma haka za mu jefa ka, mu ƙyale ka can cikin azaba. Allah shi kare. Saboda haka duk wanda ya yi aikata alheri kansa, wanda ya yadda ya shirya, ya so shirya kuma ya shirya kuma ya bi hanyoyin shirya, to kuma shi don kai ne. Wanda kuma ya ɓace, ya ga ya kamata shi bi hanyoyinsa yadda zuciyarsa take so da yadda ransa yake so don ya ji daɗi, shi ma wannan sakamakon shi za a baiwa. Ba wai kai da ka faɗi in yana yin abin da ya kai don ya ɓata mare, to ruwansa. Kai dai ka samke naka nauyi, kai ma in kai ɗin ai ba hita kai ba. Saboda haka wato duk wanda Bahaushe ya ce duk wanda ya kasa kihi gora ne, ko kasa kihi gora ne, duk wanda ya abin albarka nashi, wanda ko ya ɗiba da zahi baki ne, shine wa man amiya fa alaiha. A wanda ya ɓace kuma don kansa, ma'ana sakamako na wannan ɓatan ba a rubuta ma kowa sai shi. Saboda haka ga hili ga mai doki. Wanda kuma ya gode ma Allah bisa ga ni'imomin da ya masa, shi ma ya yi godiya don kansa ne. Wanda ya kuma butulcewa Allah, kuma Allah yana da sakamakon da ya aje ma butullai. Duk wanda ya aikata aiki, ya yi tsirurin abubuwa na alheri, kansa ya yi matsirurinsu, ba wani ya yi ma ba. Kowace rai wato jingina take ga aikin da ta yi. Jingina, ka san dai jingina ko? Ka ba da abinka, a baka wani abu. To an kawo ka a duniya, an gamo ka da aiki, kuma gida gida biyu ne, daga gidan aljanna sai gidan wuta. Kowane mutum yana da gida biyu. Kowane mutum a duniya da Allah ya halicce shi gidansa biyu ne, shina da gida a wuta, shina da gida a aljanna, kowa da maza da mata. In ka yi aikin ƙwarai, ka fanshi kanka daga wancan gida. In ka yi mugun aiki, wato wancan gida akwai masu gadonsa. Kowane gida kuma in mai shi ya tsira daga wannan gida, to akwai wanda zai maye ma wannan gida. Saboda haka yi fatan wato ka cika ayyukanka, ka yi abin da an ka ce iyaka gwargwadon ikonka. Allah subhanahu wa ta'ala wato yana kira da'iman bayansa su ji tsoronsa, su tuba zuwa gare shi, su neme shi, su nemi gafararsa bisa ga laifukan da suke wa Allah, su koma zuwa gare shi. Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku ɓata ƙasa bayan ta gyaru. Ya ku bayan Allah, a sibko gaban nana a tutso da wannan. Kuma ku roƙi Allah kuna masu jin tsoro, ku roƙe shi kuna masu tsammani. Duk addu'a da za ka yi, ka yi ta kana jin tsoro, shin Allah ya ansa ko bai amsa ba? Kai dai ga kanan. Sannan kuma a ɓangare ɗaya kana ɗauka kai Allah ya amshi wannan addu'a. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roƙi Allah kuna masu kankanciya bisa ga Allah ya karɓa. Duk sanda za ka roƙi Allah, ɗauke ya amsa. Ko da baka ga sakamakon abin da ka roƙa ba yanzu ko an jima, ɗauki Allah ya ansa. Ana can ana maka asusu ne, ranar da za a baka asusun nan sai ka so a ce duk addu'a da kawa Allah a rayuwar duniya bai amshi ko guda ba, sai ranar za a baka sakamakon. Amma gashi ne yadda muke zanzari, muna ta damuwa, mun daɗe muna addu'a, wani ma ga cika ni addu'a mun daɗe, wani ma saboda ma ganin kamar ba amsa addu'a sai ya ce ka in Allah na amsa addu'a da ba ai kaza, in Allah na amsa addu'a yana ta yi, me yasa ba ai kaza ba? Kaga wawa, jahilcin sa ya rinjaye shi. Allah ya shirya. Saboda haka wato abin da Allah ya rahamar Allah tana kusa ga masu kyautata aiki. Rahama Allah suna dab da ita masu yi don Allah. Allah ka sa mu dace. Lalle Allah yana son masu tuba, kuma yana son masu neman su tsarkaka. Duk wanda ke son ya tsarkaka ya zama na ƙwarai, Allah yana so. Ya ku mutane, ku yi hattara da Allah Maɗaukaki, almuntaqim, mai azabar ramuwa. Duk wanda ya ma Allah sai Allah ya rama. Duk wanda ya ma Allah, ana ta lallashi ne, bari bari, ya ƙi bari, ya korumce ido, ya ma Allah da ran sai ga dama, sai Allah ya rama.
Daga cikin sunayensa ɗari ba ɗaya da an gaba mu labari akwai almuntakim, shine mai azabar ramuwa. Kuma wai ko Bahaushe ya ce ramau ta yi faroci. To Allah shi kare. A ranar da Allah ba zai kunyata annabi ba da waɗanda sun kai imani tare da annabi. Bayan Allah kuwa annabi salati tare da sallamawa, a kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya umarce ku da yin haka a cikin faɗarsa: inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da kansa yana yi salati ga annabi, mala'ikunsa ma suna ma annabi salati. Sai Allah ya ce ya ku waɗanda sun kai imani, ku ma ku yi mai salati, ka a ku baya. Ashe annabi girmansa ba ƙarami ba ne, Allah da kansa kan mai salati, sannan mala'iku. Yanzu in ka yi salati annabi ya yi hasara? In ka yi salati mi ta cuci annabi? Allah da kansa kan mai salati da mala'iku. Saboda haka kar ku bari a bar ku baya, kuma ku yi iyakan naku ƙoƙari ku wa annabi salati. Ku yaushe ana son a yi ma annabi salati? Akwai lokuta da an ka shata wanda ake yi, kamar irin bayan sallar asuba. Duk cikin abin da za ka yi da ƙarshe sai ka ruhe da salati annabi ƙwara 10. Da marece bayan sallar magariba ka yi askaru duburu sala, askarul masa, ka yi daga cikinsu akwai salatin annabi ƙwara 10 su. Ka dawwama akan haka. Irin rana yau ana yawaita salati ga annabi, kai ma kakka bari a baka ba. Sannan duk inda ka motsa yi ma annabi salati. In an zo wurin wasu hidimomi sai a ce a yi salati 10, a yi salati, salatin annabi fa, salatin annabi ita aka yi, kuma wadda an ka so Ibrahimiyya. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Wannan samfari ne, suna cikin sifatu salatu wajen guda su bakwai. Duk wanda za ka yi, ka yi daga cikinsu. Akwai doguwa, akwai matsakaiciya, akwai yar gajeruwa. In ka dubi irin akwai littafi Kalimu Tayyib na Ibnu Jauzi, Ibnu al-Qayyim a Jauzi, a Jauziya, ya tsaro su wajen sun kai samfari wajen guda 40. Kai dai ka zauna, duk wanda ka ji tana da sauƙi kakka zauna kawai. In ka ji an ambaci suna annabi sallallahu alaihi wasallama, kai mai salati. Don annabi ya ce ka ga baki kirin wanda ya kowa rowa shine wanda an ka ambace ni bai min salati ba, ya kowa zama marowaci. Saboda haka a yawaita salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka girmama wannan musulunci da kuma musulmai, ka ƙarfafa wannan addini, ka ƙarfafa musulmai. Duk wanda yake musu kallon hadarin kaji, Allah ka gwada masa cewa ba zai iya da su ba. Allah ka ƙasƙantar da shirka da ainihin mushrikai. Ya Allah, ka sanya muna aminci a wuraren zamanmu, a garuruwanmu, a gidajenmu, ka sanya mu a cikin aminci sama da yadda yake da. A kuma wato ka kyautata halayen shugabanninmu da waɗanda yake masu faɗa a ji a cikin al'amuranmu, addinance da duniyance. Ya Allah, muna neman tsari da kai daga fitinoni, abin da yake bayyane muna ganinsa da wanda ma ba mu gani. Duk fitintunin da suke a ciki jimlatan, Allah muna roƙon ka kare mu daga gare su. Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu, ka suturci ayyubanmu. Ma'ana Allah, kada ka tona mana asiri. Kuma ka amintar da tsorace-tsoracen da muke da su a zukatanmu, ka sa aminci a madadin haka. Kuma ka kuranye dukkan bakan cikinmu da damuwoyinmu, Allah ka yaye mana su. Allah ka ba da lafiya da rangwame ga waɗanda ka jarrabe su da wata jarrabawa da ka jarrabe su da ita. Ka ji kan mamatanmu tun farko har yau da muke magana, musulmi daga cikinsu. Ya Allah, ka arzuta mu wato daɗin zama da kyaukyawan ƙarshe.
Ya Allah, muna roƙon ka ba mu kyaukyawa a cikin wannan duniya, kuma ka ba mu kyaukyawa a lahira, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Ubangijinmu, mun zalunci kanmu, mun cuci kanmu. Ka ce ai ba mu yi ba, ka ce ai wani lokaci mun, ka ce ai kaza, mun ƙi, ba mu cika ba. Mun cuci kawunanmu da kanmu. Idan baka gafarta mana wannan cutar da mun kawo kawunanmu ba, da ƙarshe za mu tashi taɓaɓɓu. Ya Allah, ka kare mu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Tsarki ya tabbatar ma Allah, a Ubangijin buwaya, a gabarin dukkan abin da maƙiya Allah mushrikai suke siffanta Allah da shi. Aminci ya tabbata akan ainihin manzanninsa baki ɗayansu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.